Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumar EFCC a Najeriya ta kama wasu zunzurutun kuɗi har fiye da dala miliyan 40 a wani gida da ke Lagos. Rasha ta mai da martani cikin fushi bayan kotun Turai mai kula da haƙƙin bil'adama ta ce ta yi sakaci wajen tunkarar 'yan tawayen Chechnya da suka yi wa wata makaranta ƙawanya a Beslan a 2004. Akwai kuma rahoto akan wasu yara a Uganda da ke zuwa makaranta a kwale-kwale. Gwamnatin Najeriya ta ce ana samun ci gaba a tattaunawar da take yi da nufin sako 'yan matan nan na Chibok su kusan 200 da 'yan Boko Haram ke riƙe da su. Mataimakin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo ya ce tattaunawar na da sarƙaƙiya saboda yanzu ƙungiyar ta Boko Haram ta dare gida biyu. Gobe ne dai ake cika shekaru 3 da sace 'yan matan, amma ya zuwa yanzu 21 ne kacal daga cikinsu aka yi nasarar kuɓutar da su. A kwanan nan BBC ta ziyarci garin na Chibok, kuma ɗaya daga cikin 'yan matan da suka tsallake rijiya da baya ta yi ƙarin bayani kan halin da take ciki.
Ni ne mai suna Auye Mustapha, ina makaranta a nan makarantar JSS Chibok. Dalilin da na sa na kara koma makaranta yanzu ban yi aure kabin yadda sauran 'yan uwana sun yi ba shine ina so nuna wayannan Boko Haram da suka ce shi Boko Haram ne, a nuna musu Boko ba haram ba. Na tabbata ina addu'a da kullum wata rana zan canzu kuma Chibok ba zai ci gaba da zama haka ba. A yayin da ina makaranta ina ƙoƙarin in na gama secondary school na ina son jan karanta wani course ne wanda ana ce da shi law. By then in na zama lawyer zan iya yin defending na kasa na shi Chibok. Sabida irin abubuwan da suke fuskanta kala-kala daban-daban da yawa, irin wannan wahaloli ana iya yi wa Chibok cin hanci da wasu abubuwa daban-daban da yawa, da irin su parent na iyayen da suka rasa 'ya'yansu su ma suna da damuwa, suna kuka, amma sabili da haka gwamnati sun kasa defending nasu a lokacin da ya kamata su samu 'ya'yansu, yasa suna shan wahala. Sabili da ba makaranta, parent basu da kuɗin da suka yara zuwa makaranta. Mun zuwa shekaru ɗaya ɗaya guda uku, wayanda ƙarfin su ya kai sun dake 'ya'yansu sun kai su makaranta a ƙasashe daban-daban, Maiduguri, Numan, Yola and the rest, sun kai su makaranta daban-daban da yawa. Amma mu wayanda iyayenmu basu da kuɗi mun zo na gida.
To a Najeriya, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta kama zunzurutun kuɗi fiye da dala miliyan 40 bayan diren mekiyar da jami'anta suka yi a wani gida da ke unguwar Ikoyi a Lagos. Kudaden sun hada da dalolin Amurka da fama-faman Ingila da kuma nairori. EFCC ta ce an ga wata mata da ta yi shiga burtu tana zuwa gidan tana fitar da kuɗaɗen cikin jikuna. A yan watannin nan dai EFCC ta sha kama irin waɗannan kudade bayan an tsegunta mata. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Siriya Bashar al-Assad ya musanta ikirarin cewar sojojinsa ne suka kai harin nan da makamai masu guba a makon jiya. Ya dage kan cewar kage ne 100%. A wata hira ta talabijin, Mr. Assad ya ce da wuya a yarda da sahihancin hotunan bidiyo saboda da dama na bogi ne. Ya yi ikirarin cewar hotunan da aka nuna na harin a garin Khan Shaykhun mai yiwuwa an shirya su ne ta yadda Amurka za ta kafa hujjar kai hari akan Siriya bayan kwanaki 2.
There was no order to
Babu wani umarni na kai wani hari. Ba mu da wasu makamai masu guba. Mun miƙa makamanmu 'yan shekarun da suka wuce. Kuma ko da muna da su, ba za mu yi amfani da su ba. Kuma ba mu taɓa yin amfani da makamai masu guba a tarihinmu ba.
in our history.
Shekaru 13 da suka wuce, 'yan tawayen Chechnya sun yi garkuwa da mutane fiye da 1,000 a wata makaranta da ke Beslan na Rasha. Mutane fiye da 330 ne suka mutu bayan sojojin Rasha sun afka ma ginin makarantar. Yanzu dai Rashar ta mai da martani cikin fushi ga hukuncin kotun Turai mai kula da hakkin bil'adama, wanda ya ce ya kamata a ce gwamnatin Rashar ta ɗauki ƙarin matakai na takaita asarar rayuka. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmad, wasu hotunan za su iya tayar da hankali.
An ji ƙarar fashewar abubuwa, can kuma sai aka shiga ruɗani. Yadda aka kawo ƙarshen garkuwar da aka yi wa wannan makarantar a Beslan kenan. Dakarun sojin Rasha sun kutsa cikin ginin inda 'yan awaren Chechnya suka yi garkuwa da sama da mutane 1,000 da yawansu ƙananan yara. Waɗanda aka yi garkuwa da 'ya'yansu da 'yan uwa sun roƙi gwamnati da kada ya abin da zai kai ga zub da jini.
Yanzu bayan shekaru 13, kotun kare hakkin bil'adama ta Turai ta soki yadda Rasha ta yi amfani da manyan makamai da kuma cewa Rashan ta gaza ɗaukar matakan da suka dace na kare rayukan waɗanda aka yi garkuwar da su. Gabaki ɗaya mutane 330 ne suka mutu, waɗanda suka hada da yara 186. Waɗanda ke aiki da mutanen da suka kuɓuta sun ce babu yadda za a kauce afkuwar lamarin.
The Russian government had a substantial amount of information in its hand prior to the attack.
Gwamnatin Rasha na da isassun bayanai gabanin kai harin. Sun san cewa wata ƙungiya da ke samun horo a wani yanki na shirin kai hari ran 1 ga watan Satumba. Sai dai ba su san takamaimai makarantar da za a kai harin ba.
Fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin ta yi watsi da hukuncin kotun kuma ta ce za ta ɗaukaka ƙara.
Babu yadda za a yi yadda da waɗannan kalamai a ƙasar da 'yan ta'adda ke ta kaiwa hari.
Koma dai ya sakamakon ya kasance ga mutanen Beslan, wannan wani rauni ne da ba zai taɓa warkewa ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ana fargabar cewar 'yanci rani fiye da 90 da suka hada da mata da ƙananan yara sun halaka a teku bayan jirgin ruwan da suke ciki ya nutse a gaɓar ruwan Libya. An yi nasarar ceto 23. Waɗanda suka tsira sun ce 'yanci rani 120 ne ke cikin kwale-kwalen robar kan hanyar su ta zuwa Turai, kuma galibinsu 'yan Afirka kudu da hamada Sahara ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 500 sun halaka a Somaliya a sanadiyar cutar kwalara da gudawa tun cikin watan Janairu, saboda sun yi ta shan gurɓataccen ruwa. Matsalar dai ta shafi mutane fiye da 25,000, kuma ana sa ran adadin zai ninka nan da ƙarshen watan Yuni. Somaliya dai na fama da fari mafi muni a cikin shekaru da dama. Yara da dama a Afirka dai na amfani da hanyoyi daban-daban don zuwa makaranta. Ga masu hali kuma iyayensu na kai su a mota. Sai dai a wasu yankunan yara na amfani da kwale-kwale don zuwa makarantar. BBC ta ziyarci yankin tafkin Bunyonyi da ke kudu maso yammacin Uganda don ganin halin da yara 'yan makaranta ke ciki. Gada Isa Khalid da ƙarin bayani.
Wannan kyakkyawan yanayi na ɓoye da faɗi tashin yara a wannan yanki. Galibinsu na tafiya zuwa wani tsibiri ne domin samun ilimi a makarantar firamare ta Bama. Kuma tsarin haɗin gwiwa wajen amfani da kwale-kwale wata dama ce gare su ta samun ilimi. Jiragen na kwale-kwale haɗin gida ba za su kasance da inganci da kariya ba. To amma makarantar tana jin ta yi sa'a da ta same su daga wasu masu ba da taimako.
Wasu yaran na zowa ne nan da kusan ƙarfe 10 zuwa 10:30, amma kuma muna so mu bayar da darasi ne da ƙarfe 8. Don haka yaran na zowa ne bayan an soma karatu.
Duk da kasadar sufurin dai, mutane da yawa na cewar ingancin ilimi a Buwama ya zarta na galibin makarantu a gundumar. To amma ba dukkanin yara a yankin ne suka yi sa'a ta zuwa makarantar da ke da kwale-kwalen haɗin gwiwa ba. Wajibi ne ga Desi Nimusima mai shekaru 12 da 'yan uwanta su jira sauran yara da yawa a kowane yammaci domin tafiya tare daga makaranta zuwa gida.
Dole ne da safe dukkaninmu mu hallara, kuma mu jira kowa ya zo. Kwale-kwalen na yin zirga-zirga da dama zuwa da dawowa, saboda muna da yawa, kuma ba zai iya ɗaukar dukanmu ba.
A halin yanzu dai yaran Bunyonyi sun himmatu don kyautata makomarsu ta hanyar neman ilimi da kuma jurewa yanayi.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa huɗu a zagayen kwata finals na gasar cin kofin Europa. Manchester United na fafatawa da Anderlecht. A halin yanzu Manchester United na da ci ɗaya, Anderlecht kuma na nema. Ajax kuma na da ci ɗaya a wasanta da Schalke 04 wadda ke nema. A can Faransa kuwa Lyon na karawa da Besiktas, kuma tuni Besiktas ɗin ta ci ɗaya. A Spain kuma Celta Vigo na da ci uku, Genk kuma na da ci ɗaya. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.